Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hadimin shugaban APC na ƙasa Salihu Tanko Yakasai ya bayyana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso na da zaɓi uku kafin zaɓe mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hadimin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamna a Kano Salihu Tanko Yakasai ya ce zaɓi uku ya rage wa jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Salihu Yakasai ya bayyana ra'ayinsa kan mafitar da ya rage wa tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da masoyan Ganduje ke fatan daƙile shigarsa APC. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Yakasai ya zayyana dabaru uku da ya ce su ne zaɓaɓɓu da Kwankwaso ke da su kafin babban zaɓen 2027. Salihu Tanko Yakasai ya ce ɗaya daga cikin zaɓuɓɓuka da Kwankwaso ke da su shine shiga jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya bayyana cewa Kwankwaso na da damar shiga APC idan aka amince da hakan bisa wasu sharaɗin zama ƙarƙashin Ganduje. Hakan kuma a cewarsa yana da zaɓin haɗa kai da Atiku Abubakar a haɗakar adawa da aka kafa ko kuma ya ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP. A wani yanayi na cin mutunci, Yakasai, wadda aka fi sani da Ɗawisu a dandalin X, ya yi kira ga NNPP mai mulki na jihar Kano da kayan marmari. Ya ce ko ka shigo APC ƙarƙashin Ganduje, ko ka shiga haɗakar adawa ƙarƙashin Atiku, ko ka zauna a kayan marmari na jam'iyyar NNPP, shawara ta rage wa jagora. Sakon da Yakasai ya wallafa bai yi wa magoya bayan Kwankwaso daɗi ba, inda da dama suka caccake shi da suka, wadda ya zama daga tsohon ɗan takarar gwamna zuwa yaron Ganduje. A wani hannu kuma ku ji akalla manoma da masunta 90 ne suka rasa rayukansu a hare-hare da wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga suka kai a yankin tafkin Chadi da ke jihar Borno cikin watanni 5. Ana zargin mayaƙan Boko Haram da na ISWAP da kai hare-hare, inda suka kashe mutane da dama, wasu kuma suka jakata ko suka yi garkuwa da su. Daily Trust ta rawaito cewa hare-haren sun faru ne tsakanin watan Janairu da Mayun 2025 kuma sun bar mummunan tasiri kan al'umman yankin. A sabon hari da aka kai a ranar 15 ga watan Mayu na 2025, mayaƙan ISWAP suka wa wata gonar wake da ke Malam Karanti a karamar hukumar Kukawa suka kashe akalla manoma 50. Majiyoyi sun ce wasu mayaƙan Boko Haram ne suka kai wa manoman hari a yankin da ke ƙarƙashin ikon ISWAP, wadda ke kusan kilomita 9 daga garin Baga. Wani daga cikin mazaunan yankin ya ce manoma da masunta sun daɗe suna samun kariya daga wani kwamandan ISWAP kafin wannan hari ya faru. Kungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana damuwa kan yadda mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da kashe jama'a ba tare da tsoron hukuma ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.